Kimanin mutum 250 ne aka ɗauki nauyin karatunsu a fannin ilimin kimiyya da ɓangaren harkokin kiwon lafiya a gundumar Rigasa da ke ƙaramar hukumar Igabin jihar Kaduna. Gidauniyar Abdullahi Muhammad Mai Kuɗi Foundation ce ta ɗauki nauyinsu.
So ina so a amfani da wannan dama miƙa amanar waɗannan yara guda 200 ga wannan bawan Allah. Ina so kamar yadda muka zo muka taru nan da iyayensu da iyayen ƙasa, wata rana nan gabanin da shekara 1, 2, 3 mu sake zawowa mu bikin yaye su duka masa insha Allah.
Wasu daga cikin manyan baƙi sun bayyana mahimmancin irin wannan gudunmawar ta scholarship da gidauniyar ta Abdullahi Muhammad Mai Kuɗi Foundation ce ga al'umma, musamman a irin wannan yanayi da ake ciki na tsadar rayuwa.
So sunana Jabir Kamis, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Igabi. Abin a yaba mai ne, a kuma gode mai, kuma a ba shi ƙwarin gwiwa akan abin. Abu ne wanda kamar yadda aka bayani yanzu an riga ana yi dama a baya. To amma samun irin su a matsayin Rigasa da girman Rigasa tana buƙatar ko da ce mutane sun kai 100 da za su yi kamar shi, sai an samu wanda ba za su samu gurbin karatun ba, saboda gari ne da yake da al'umma da yawa. Wannan abun a yaba mai ne, a yi godiya kuma a zo.
Kowa ya san duk wanda ya taimaki ya mace ai kamar ya taimaki al'umma ne, musamman ɓangaren lafiya. Wannan ɓangaren lafiya da muka ɗauko mun san cewa zai amfani al'umma, kuma ko a 'ya'yanta kaɗai ta amfana, alhamdulillahi. Gidauniyar ta yi abin da ya dace. Mu dai fatan mu iyaye su ba mu ƙwarin gwiwa, 'ya'yan yanda aka biya musu kuɗin makaranta kuma a dage da zuwa za su kammala karatun.
Abin da ya abu ne wanda yake yana da wuya a cikin yanayi da muke ciki a yau. So dole a yabe shi, dole a jijjina masa, dole kuma a ƙara masa ƙarfin gwiwa. Saboda babu abin da za mu ba 'ya'yanmu da jikokinmu da ya wuce ilimi da kuma tarbiyya. Rayuwar da muke ciki a yau babu inda za a yi nasara ba ta da ba yara ilimi ba. So dole mu wanda za su duba mu ba mu tabbata mu ba su goyon baya, mu tabbata ilimin su ya inganta, an taimaka musu abin da kuma yake nan so da mu yabe shi, kuma yabe shi sosai.
Sunana Honorable Nura Ismail Gwaska. Ilimin mata ilimi ne wanda yake shafa al'umma da dama in aka same shi. Shi yasa ba mace ilimi yana da muhimmanci. Wannan shi yasa dalilin da yasa muna ma wani waje amma muka yi rashin mu zo wurin nan don mu tabbatar da godiyarmu kuma mu tabbatar da wannan ci gaba da aka samu, bi fatan alkhairi.
Sunana Shehu Sani Sado, shugaban Capacity Movement. Yau mutum ɗaya tilo shi kaɗai, ba wai dan ya fi kowa arziki a ƙasa ba, zai ɗau nauyin mutane 250. To ina ga al'umma gaba ɗaya sun yi yunƙurin haka. Idan aka samu mutum 10, ana magana mutum 2,500 kenan. Duk wanda suka ɗauke mana mutum 2,500 a cikin al'umma suka ba su aikin yi, kaga kuwa ba ƙaramin jajircewa ba. Saboda haka muna kira ga al'umma cewa su yi koyi ga shi Honorable Mai Kuɗi, su yi ƙoƙari su dinga ba da dukiyarsu da ƙarfinsu.
Wasu daga cikin yaran da suka amfana da wannan tallafi da iyayensu sun nuna farin cikinsu.
Na samu damar karatu na pharmacy kuma ina alfahari da malamai na da kuma wannan bawan Allah da ya bamu wannan dama na wannan karatu na pharmacy.
Muna godiya a cikin wannan al'amari. Ba wani abu da za mu ce masa, Allah ya ƙaro mana irin su da yawa da yawa.
Wannan mutumi abin da ya yi mana Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya sa ya albarka da 'ya'yan shi da jikokin shi, kuma Allah ya sa mu 'ya'yan mu albarka da jikokin mu.
Comrade Dr. Abdulrashid Lawal shine shugaban makarantar da gidauniyar Abdullahi Muhammad Mai Kuɗi Foundation suka damƙa wa amanar koyar da ɗaliban guda 250. Mun zanta da shi kamar haka.
Sunana Dr. Comrade Prince Abdulrashid Lawal, ni ne darakta na Sardauna Memorial Medical Foundation wanda suka partner da Mai Kuɗi Foundation. Alƙawarin da zan ɗauka shine mu za mu iya ƙoƙarinmu wurin tabbatar da wannan karatun ya tafi yadda aka tsara. Mu kuma abin da muke fata shine iyaye su ba mu haɗin kai. Ɗaliban da aka ɗauka kimanin ɗalibai 250 ne na ɓangaren kiwon lafiya, akwai kuma ɗalibai guda 50 na ɓangaren kwamfuta, akwai kuma 25 da aka ɗauka a watan da ya gabata.
Honorable Abdullahi Muhammad Mai Kuɗi shine shugaban wannan gidauniya, ya bayyana mana dalilinsa na tallafa ma ɗalibai har 250.
Abin da ya ja hankali shine ni ma ɗaya daga cikin waɗannan yara a da a baya wanda ni ma nake buƙatan wannan ilimi, kuma dan domin Allah ya bani dama na samu na yi, ya kamata ni ma in duba baya, domin ni ma dan wannan gunduma na Rigasa Ana aka haife ni, ana na taso cikin garin Rigasa, na san irin matsalolin da muke da shi a garin Rigasa. Wannan matsalolin da muke da shi ya ja hankali na, na ga cewa gwara nima an wayoyi baya. Domin wani lokaci Hausa ake cewa wai in jifa ya wuce kanka ya fara kan kowa. To wannan ba abin da ya kamata a yi ba ne. Idan jifa ya wuce kanka, to kare ma dan uwanka shi ma. Wannan shi ne dalilin da ya sa hankali na ya jawo a wannan ɓangare. Eh, matakan da muke bi shine wurin sarakuna da shugabannin al'umma. Zuwa muke raba mu sarakuna da kungiyoyi da kuma shugabannin al'umma da yanki yanki na Rigasa. Muna kashe Rigasan kashi shida, sai mu duba nan yanki a ba su, nan yanki a ba su, haka muke bi muke badawa don muga cewa abin ya kai ga yara.
Wannan ba shi ne karo na farko ba da Honorable Abdullahi Mai Kuɗi ke ɗaukar nauyin ɗalibai, don a baya ma ya ɗauki nauyin wasu da dama. Ɗaya daga cikin ɗaliban har an bata kyauta na zama gwarziyar ɗaliba, inda ta yi fice a ilimin unguwar wato midwifery.
Sunana Maryam Jibril. Kyautar da aka bani ita ce ta fannin ansan haihuwa. Sakon da yake gare shi shine fatan Allah ya saka mai alkhairi, ya sa ya gama da duniya lafiya.
Daga ƙarshe, shugaban kwamitin tsare-tsare na taron ya miƙa godiya ga al'ummar da suka halarci taron.
Muna godiya ga al'umma, manyan baƙi da iyaye da suka zo wajen wannan taro. Muna ma kowa fatan alheri, Allah Ubangiji ya maida shi gida lafiya.
Taron ya gudana ne a harabar makarantar firamare na Lokoja Road da ke Rigasa a ranar Lahadi 24 ga watan Agustan shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 9 na safe. Abubakar Aliyu Bukar, DITV, gari ya waye.